To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine an tona asirin 'yan ta'addan Bishnoi wanda suke yunƙurin kashe Salman Khan saboda suna zarginsa da harbe musu dabbobin da suke kama da abun bautansu. Lalle wannan labari na zuwa ne bayan da aka gane cewa an ba su maƙudan kuɗi kimanin lakh 25, wanda a kuɗin Najeriya ya yi daidai da naira miliyan 48, kamar yadda kuke gani a sama gashi nan. Lakh 25 daidai yake da naira miliyan 48 a kuɗin Najeriya. To lalle wannan mutumi shine aka kwamushe ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan ta'addan nasu mai suna Suka alias Sukhbir Balbir Singh akan hanyarsa ta zuwa Haryana aka kwamushe shi, wanda wannan mutumi shine ake zargi da haɗa kai da 'yan ta'addan Bishnoi domin kawo ƙarshen Salman Khan. Lalle wannan maƙudan kuɗi da ake zargin Suka alias Sukhbir Balbir Singh da biyan 'yan ta'addan Bishnoi ya tayar da hankali, domin kuɗi ne ba ƙarami ba wanda mutane suke ganin cewa lalle wannan mutumin hatsabibi ne. To muna fata Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda da kuma ya ci gaba da kare mana duk musulman da suke ƙasar Indiya. Amin. Wani fata za ku yi wa Salman Khan? Sai ku rubuta min a comment section. Amma kafin nan ku daure ku danna min following.